Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Babbar Illa wanda Faridat Musa ta wallafa. Dagowa likitan yayi daga duban da yake na takardun da aka yi scanning din da aka yi wa Saudat. Ya ce, a gaskiya mahaifar tana nan ba a cire ba, sai dai ya yi raunin da ba zai iya riƙe yaro ba ne. Wannan shine dalilin da yasa ba za ta iya haihuwa ba. Sassan yana jiyar zuciya Saudat ta sauke. Rashida kuwa fuskar ta ɗauke da marmashi ta ce, yanzu likita menene mafita? Babu wani abin da za a yi wanda zai sa mahaifar ta ta gyaru har ma ta ɗauki ciki? Akwai mafita ɗaya wanda shine sai ta je ƙasar Indiya ta gana da ƙwararren likita a can, zai ɗora ta akan magani na wata ɗaya. Da zarar ta bi ƙa'ida kenan, idan Allah ya yarda za ta iya ɗaukar ciki. Murmushin gaske Rashida ta saka ta ce, don Allah ka yi mana tanadi, muna so za a je ta gana da shi ɗin. Daga yanzu a yaushe kenan za mu iya tafiya? Idan har kun shirya kawai ki sanar da ni, zan kira shi na yi masa bayani. Ta ce, na gode sosai likita, Allah ya bar zumunci. Ya ce, babu komai Rashida, aikin cancanci hakan. Tashi ta yi ta riko Saudat da duk jikinta ya yi sanyi. A daidai wajen fakin ɗan asibitin ne ta dubi Rashida ta ce, kina maganar zuwa Indiya, a ina za a samu kuɗi irin haka? Kin dai san Aliyu ba bayarwa zai yi ba. Kar ki damu, ko mota ta zan sayar insha Allahu, kuma na san za a dace. Za ta yi magana kenan Rashida ta rufe bakinta. Nan dai ta umarce ta da ta shiga mota su koma gida. Rasa bakin magana Saudat ta yi saboda ganin karamcin da Rashida ta nuna mata. Abinda iyayenta suka gaza yi mata sai gashi kishiya za ta yi mata. Ita kuwa me za ta ce mata? Baki ba zai iya gode mata ba gaskiya. Tabbas lokaci yayi da zaka fara girbar abin da ka shuka. Ko kusa ba zan tausaya maka ba Aliyu, kamar yadda kai ma baka tausaya wa rayuwar Saudat ba. Tashi ta yi ta shiga ɗakin, duk da duhun dare ya tsala yana barci. Ita kaɗai ta san me take shiryawa a cikin zuciyarta. Cikin sati ɗaya Rashida ta kammala dukkan wani shiri na tafiya. Dukkan abin da Saudat za ta buƙata ta haɗa mata shi. Yau ma kamar kullum zaune suke suna hira. Rashida ta numfasa sannan ta ce, kin ga tafiyar ku yau saura kwanaki 2, ya kamata ki je ki yi wasu Umma sallama domin neman albarkar su. Ido ta zaro waje ta ce, Rashida baki da hankali ne? Ai wallahi Abba tsire ni zai yi. Ta ce, ya kamata mu je ko Umma a samu ki nemi albarkarta. Shikenan sai mu je gobe, ki tambayi ya Aliyu ko zai bar mu. Aiko da daddare ta tambayi Aliyu, kememe hanawa yayi dan baya son abin da zai haɗa Saudat da iyayenta. Duk wainar da suke toyawa na tafiyar Saudat bai da labari ko kaɗan. Ranar tafiya da ta zo har airport ta raka ta, sai da jirgi ya tashi kafin ta dawo gida. Zuciyarta cike da kewar Saudat ɗin. Karfe 5 na yammaci Aliyu ya shiga ɗakin Saudat kamar yadda ya saba, amma yau shiru ko motsin Rashida bai ji ba. Har ɗakin ta ya je, amma ya samu ɗakin a garkame da makulli. Kai tsaye ɗakin Rashida ya wuce, kwance tarar da ita tana game a waya. Ko kula shi bata yi ba, har yayi magana kusan sau 5 kafin ta ɗago ta dube shi ta ce, lafiya ka tsaya min aka haka? Bashi ko tara? Ina Saudat take? Au, ka bani ajiyar ta ne dama? Ke maganar gaskiya nake miki, tana ina? Ni ma ban sani ba. Ci gaba ta yi da game a wayar ta wanda ya sa shi fita dole kamar wani zautacce. Ta ko ina neman ta yake yi a cikin gidan nan, amma ya rasa ta ina zai ganta sama ko ƙasa. Allah ne kaɗai ya sani, amma hankalinsa idan yayi dubu ya tashi. A ɓangaren Umaima kuwa faɗi take, honey, wai lafiya kuwa tun ɗazu na gaba ka dawo ba, gashi yunwa ta dame ni. Yace, baby kenan, ina kuwa lafiya? Ban ga Saudat ba, na neme ta sama ko ƙasa amma babu ita, babu labarin. Ta ce, kash, na ɗauka ai wani abun ne ma. Idan har dan wannan ne yau ɗaya dai zan shiga kicin na yi maka girki, ba sai ka damu kanka ba kaji. Nan ta shiga janye masa hankali da irin salanta mai rikitarwa wanda tuni ya manta da wata Saudat. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna shan soyayyar su kafin su ankara har lokaci ya ƙware. Hakan ne ma yasa suka fita waje don cin abinci. Dukkan abin da suke yi Rashida tana jin su amma bata kula su ba, bata kuma fito ba saboda babu abin da za ta tsinta a wajen. Ko da Saudat ta sauka bata sha wahala ba wajen samun hotel ɗin da za ta zauna saboda likitan ya haɗa ta da wasu mutane. Sai da ta yi wanka ta huta ta samu nutsuwa kafin ta kunna datar ta da sabon layin da ta saya. Babu ma wanda ta yi wa magana sai Rashida. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna hira kafin ta ce da ita za ta kwanta saboda gajiyar da ta yi. Fatan alkhairi ta yi mata, suka rabu cikin kewar juna kamar ko da yaushe. Kwana ɗaya shiru, biyu shiru, babu Saudat babu labarinta. Hankalin Aliyu a tashe yake duk da Umaima tana janye masa hankali, amma yau kam dai ya ƙudiri aniyar zai je shi gida ya duba watakila ko tana can ne. Da dare bayan magariba ya shirya tsaf cikin riga da wando na jeans ruwan omo. Tsaye yake a jikin madubi yana fesa turare. Umaima da ke kwance tana ganin sa ta wutsiyar ido bata ce da shi komai ba har ya gama shiryawa. Sai da ya zo tafiya ne ta tashi ta tare ƙofar cikin tsiwa da rashin kunya ta ce da shi, ina kuma zaka je yanzu da wannan kwalliyar da kai? Ransa ne yayi matuƙar ɓaci, wai har shi mace za ta saka a gaba tana tsiye shi akan ina zai je, shi ke zaman ta koko ita ke zaman sa? Ya tambayi kansa. Haɗe rai yayi ya ce, matsa min a hanya. Ta ce, ai Ko idan ka ga na matsa maka to ka faɗa min inda zaka je ne. Ya ce ina miki magiya akan ki matsa, ko baki ji abin da nace ba ne? Duk da ta razana da jin faracinsa saboda a cikin tsawa yake maganar, amma hakan bai sa ta matsa din ba. Duk yanda zai yi yayi, amma ta ki matsawa. Hannu ya saka ya ture ta ya wuce. A fusace ta biyo shi a baya tana ƙananan maganganu, bai juyo ba. Da sauri ta kamo rigarsa ta baya, shi ko a hasale ya kifa mata mari. Rashida da ke zaune a falo bata san lokacin da dariya ya kubuce mata ba. Ni kamara Aliyu ya ce an mare ki din ko zaki ɗauki mataki ne? Ajiyar zuciya ta sauke, hannunta riƙe da kuncinta ta ce a fuska kamare ni, amma ni a zuciya zan rama wanda zai yi maka babbar illa sai ka biya marin da ka yi wallahi. Haka ta wuce, shi kuma ya fita abinsa ko a jikinsa. Da ta kuskura ta sake faɗin wata magana na jaki zai lakaɗa mata. Har za ta shiga ɗaki, Rashida ta sha gabanta take ce da wata mahaukaciyar dariya. My honey, ya aka yi honey ya zabga miki mari tun yanzu kafin a je ko ina? Anya baki fara da wuri ba kuwa? Tsaki ta ja ta shige ɗakin ta, ranta idan yayi dubu ya ɓaci. Duk wani tunani ta yi akan abin da za ta yi wa Aliyu wanda zai tsaya masa a rai. Abu ɗaya ne ya faɗo mata a rai, wanda kai tsaye ta kira lambar Dini ta sanar da shi tana son sada a gobe. Shi ko Aliyu kai tsaye ya shiga falon gidan, a zaune ya samu ilahirin mutanen gidan suna kallo. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida Abba kafin ya gaida Umma. Yan biyun Umma suka gaishe shi, amma banda Aisha. Hasali ma yi ta yi kamar bata san ya shigo ɗakin ba. Ba ƙaramin shan jinin jikinsa yayi ba da ganin yanayinta. Anya kuwa Saudat bata sanar da ita komai ba, ko dai tana da masaniya da wajen da Saudat ɗin take. Aisha, baki ga yayanku ya zo ba ne, ba za ki gaishe shi ba? La, ban kula ba ne Abba. Ina yini yaya? A ciki ciki shi ma ya amsa. Damuwarsa ɗaya kar ta zo ta faɗa musu abin da ke faruwa. Zama yayi a cikin su shi ma yana kallon har aka ɗauki lokaci mai tsawo. Ganin da Abba yayi Aliyu bai da niyyar tafiya ne yasa ya buɗe bakin sa ya ce Aliyu, ai ya ci a ce ka tafi gida yanzu ko, domin kaga dare ya fara yi. Sosa kai ya shiga yi amma ya kasa furta komai, gashi kuma bai tashin ba. Hakan ne ya tabbatarwa da Abba akwai wani abu a ƙasa. Ya ce duk ku tashi ku tafi zan gana da shi. Ya faɗa musu cikin ba da umarni. Sumi sumi suka tashi suka hau fita. Sai da suka fita kafin ya gyara zamansa ya ce Abba, dama Saudat ce. Me kuma Saudat ɗin ta yi? Ya tambaye shi yana kallon sa. Sai da gabansa ya faɗi da jin hakan, don duka tunaninsa ko ta zo gida ne. Maganar Abba ne ya katse masa tunaninsa inda yake cewa wani abin ta sake yi ko? Ta sake aikata wani abin ko? A'a Abba, yau tsawon kwanaki 2 kenan babu ita babu labarinta. Duka tunanina ta zo gida ne. Na ɗauka zaka kira ni shi yasa ban zo ba. Sai na ji shirin yayi yawa ne yasa na ce bari in zo in duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ko Saudat me take son zama ne a rayuwa? Bayan abin da ta aikata shine yanzu ta sake zuwa da wani sabon salon. Ka sani Aliyu, tun bayan abin da ya faru har yanzu ban bari Saudat ta sako kafarta a cikin gidan nan ba ko sau ɗaya. Me zai sa ka yi tunanin zan bar ta ta kwana? Sam hakan ba mai yiwuwa ba ne ka sani. Wani irin zufa ne ya fara kwaranyo masa. To ina ta tafi kenan? Wa ya sani mata? Bai ma san maganar ta fito fili ba sai da Abba ya bashi amsa. Tsawon mintuna 2 kafin Abba ya numfasa ya ce ka tashi ka tafi gida, dare yayi. Kar kuma ka kuskura ka saka damuwa a cikin zuciyarka. Ka ɗebi batunta ka watsar ka ci gaba da yin al'amuranka. Tunda bata faɗa maka za ta yi tafiyar ba, to dawowarta ma ba za ta sanar da kowa ba. Ka tashi ka je kawai, Allah ya maka albarka kaji. Duk da ya san abubuwan da yake ji baya kyautawa, amma hakan bai hana jikinsa yin sanyi ba. Har gobe babu wata macen da yake so ko ya so sama da Saudat. Ko yaya ma aka ce ba a ganta ba dole hankalinsa zai tashi. Yana mata san da bai san yawansa ba, amma ya zai yi tunda kaddara ta kawo ba zai iya samun abin da yake so ta tsatsanta ba. Ai dole ne ya canja mata gaba ɗaya. Haka yayi wa Umma sallama ya tafi. Da ƙyar ya iya tuka motarsa zuwa gida. Gaba ɗaya jikinsa a sanye yake, jinsa kawai yake yi kamar wanda aka yi wa mugun duka. Aliyu na fita, Abba ya samu Umma da maganar da ya zo mata da shi. Hankalinta ya tashi sosai game da jin ba a ga Saudat ɗin ba. Lallai ta tabbata akwai wani abu a ƙasa. Su kuma a matsayinsu na iyaye sun gaza tsayawa diyarsu ta cikin su balle su san matsalar take ciki. Alhaji, ni uwa ce, ya kamata a ce na san ciwon yata ko da kuwa kowa bai sani ba. Bai kamata a ce na juya mata baya ba a lokacin da duniya ta juya mata ba. Ya kamata a ce na tsaya na jawo ta a jikina, na san damuwarta tun bayan fadawarta a matsala. Duk da kuwa na san zafin rashin haihuwa, tunda ni ma ban samu da wuri ba, ballantana da ita kwata-kwata ma ba za ta ga kwanta a duniya ba. Na yi karcen biye maka da biye wa zuciyata har sau da ta rasa samun matsuguni. Kuka ne ya kubuce mata, tana tunanin rayuwar da 'yar ta ke ciki, sosai take kuka. Shi ko Abba baki kawai ya saki yana kallanta, zuciyarsa cike da mamakinta. Ya ce kin bani mamaki wallahi, a zatona zaki ji zafin abin da ta yi, amma sai gashi kin bige da kuka a kanta. To ki sani har gobe ina kan bakata, babu ni babu ita. Kuma duk ranar da na ga kafarta a gidan nan sai na yi abin da zaki yi tunanin ba ni ba ne. Yana gama maganarsa ya sa kai ya fita. Bata yi mamakin jin furucinsa ba saboda babu abin da bata sani ba game da halayyarsa. Tashi ta yi ta shiga ban ɗaki ta ɗauki alwala. Ta zo ta har da duma tana sallolinta gami da roƙon Allah ya kare mata diyarta, kar ya bar rayuwarta ta tafi a banza. Ta tabbatar Allah yana amsa.
Addu'ar bayansa, balle na uwa akan ɗanta. Tsawon daren wannan ranar bata yi bacci ba, tunanin halin da Saudat take ciki take yi har asuba ta gabato. Washe gari da sassafe Umaima ta shirya cikin doguwar riga ruwan goro, ta yane kanta da gyale fari, takalmi fari, bata bi ta kan Aliyu ba, ta zari jakarta ta fita. Gaba ɗaya ranta babu daɗi, kai tsaye wajen da Dini ya ce ta same shi ta yi. Ko da ta isa gidan bata riske shi a can ba, cire rigar jikinta ta yi ta kwanta tana jiran isowarsa. Rashida, Rashida, kiran sunanta da ta ji yana yi ne ya tabbatar mata da akwai wani abu a ƙasa. Haka kawai ta san ba zai neme ta ba. Idan dutse ya tanka to ita ma ta tanka masa. Har ɗakin ya shigo amma bata kula shi ba. Shi duka zaton sa ma bacci take yi. Ga mamakin sa sai ya ganta a kwance tana buga game a wayarta. Duk da ya ji haushi a zuciyarsa amma bai nuna mata hakan ba saboda shi ke neman abu a wajenta. Zama yayi a gefenta wanda ya sa ta tashi da sauri. Ya ce yanzu dan Allah ina kiran ki kina ji amma kika yi banza da ni. Ta ce ban je ka ba ne shi yasa, amma ya aka yi na san banza ba ta kai zomo kasuwa, dole akwai dalili. Taimako nake so ki yi min dan Allah. To wani irin taimako kenan? Yau kuma ka rasa wanda zai taimaka maka ne sai ni? Ya ce na san babu wanda zai min a duniya idan ba ke ba. Ki sani ina ƙaunar ki Rashida, ya kamata ke ma ki ƙaunace ni kuma ki ji tausayina. Ta ce na ji, amma ka je kai tsaye zuwa maganar ka, bana son wani zille-zille. Ya ce ina so ki sanar da ni ina Sauda take, dan ko tantama ba zan yi ba, kin san wajen da take. Kallon banza ta yi masa ta watsar ta ci gaba da abin da take yi. Magana nake miki fa, kin mai da nisa karai kamar ba da ke nake yi ba. Cikin fusata yayi wannan farcin. Ta ce wallahi lamarinka na bani mamaki. Yanzu a ce kai da matarka baka san in take ba, sai ni ce zan sani. To gwara ma tun lokaci bai kware maka ba, ka tashi ka je ka nemi matarka tun kafin dare yayi maka, kaji ko? Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya kauda fuskarsa gabarin kallanta. Yanzu kam na tabbatar baki da imani wallahi, amma ki sani zan nemo ta a duk inda ta kasance, kuma dukkan abin da zai je ya dawo ke ce zaki ji kunya saboda ke ce bare a cikin mu. Dariya ta yi sosai kafin ta ce ka manta abu ɗaya da Hausawa ke cewa naka sai naka, daɗin zama kuma sai bare. Har abada na fi ka kima gami da daraja a idanun Saudat. Komawa ta yi ta kwanta ba tare ta sake furta wata kalma gare shi ba. A karan kansa ya so ya gasa mata magana amma bai samu damar hakan ba. Idan har ya tsaya sa'in sa da ita a banza ransa zai ɓaci. Ɗakinsa ya koma ya kwanta, gaba ɗaya kansa ya cushe, san baya tunanin komai sai na Saudat. Babban damuwarsa ita ce ina ta tafi. Ya yi wannan tambayar wa kansa ya fa ƙirga amma babu amsa. Kwance take idanta a rufe kamar wacce take bacci. A hankali ya turo ƙofar ɗakin, ganin da yayi kamar ta yi bacci ne ya sa shi tura ƙofar ban ɗaki ya shiga. Dukkan abin da yake yi tana jin sa. A zahirin gaskiya gaba ɗaya zuciyarta a jagule take. Hakurinta ya gama karewa akan Aliyu. So take yi kawai ta ɗauki fansa akan marin da ya yi mata, amma kuma ta yaya? Ta tambayi kanta daga zuci. Umaima sunanta ya kira. A hankali ta tashi ta zauna ba tare ta amsa ba. Ido cikin ido suke kallon juna. A take kallon ya haifar musu da kasala dukkaninsu. A take wani tunani ya zo wa Dini, ya san duk matan da yake tare da su babu wacce yake so kamar Umaima. To me zai sa ya bar ta dan kawai tana auren abokinsa? Yace Umaima, zuciyata kullum tana kwadaituwa cikin so gami da ƙaunarki. Ba zan iya jure rashin ki a kusa da ni ba. Kusa da ita ya fara matsowa ya kamo hannunta yana faɗa mata wasu maganganu masu narkar da zuciya. Sai ta fara sakankancewa, ta fara mantawa da wa take tare. Nan take shaiɗan ya shiga hura musu gangarsa. Ai kuwa tuni suka biye masa suka shiga aikata masha'arsu. Bayan watanni 2 gaba ɗaya Aliyu ya yi laushi saboda rashin ganin Saudat da bai yi ba. Duk wajen da yake tunanin zai same ta ya bincika amma babu labarinta. Har gidan rediyo talabijin ya kai cigiyarta amma babu amo babu labari. Babban abin da yake damunsa kuma shine matsalar Rashida. Da zarar ya shiga gida in dai ta kyallara ido ta gan shi to fa zancen ya sha bamban. Nan fa za ta shiga jefa masa habaici da baƙaƙen maganganu kala-kala akan Saudat. Gugar zanarta kuma ba ƙaramin ƙona masa rai suke yi ba. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa kamar ba shi ba. Al'amuran kasuwancinsa sai ja baya suke yi. Yau ma kamar kullum ya dawo daga wajen neman Saudat ya zauna zaman dirshan a falo. Ji yake yi kamar ya sanya ihu ko zai ji daɗin rayuwa. Rashida ce ta fito cikin takunta na isa da ƙasaita wadda take yi a duk lokacin take ji da rashin mutunci. Kusa da shi ta je ta zauna ta zuba masa idanu tana ganin duka yanda ya rame. Wani ɓangare na zuciyarta yana tausaya masa amma wani ɓangare kuma zallar haushinsa yake ji. Ta ce barka da warhaka. Dagowa ya kalle ta, yin take kallon sa ne ya tabbatar masa da wani rashin mutuncin za ta yi masa. A zafafe ya buɗe baki ya ce kin ga ki fita harkata dan Allah ki bar na ji da abin da ke damuna mana. Da matsala ta zan ji ko kuwa da taki matsalar? Kullum ne kenan bana cikin kwanciyar hankali. Haba mana, wannan wace irin rayuwa ce? Dariya take ce da shi sanin ta takaita ta ce kai har za ka yi maganar matsala? Lallai ma da sauranka. Ashe ka manta matsalar da ka jefa Saudat a ciki tsawon shekaru ba tare da ka yi tunanin wani hali take ciki ba ko? Ka taba zama ka ayyana irin zafin da take ji a cikin zuciyarta saboda rashin haihuwa? Baka taba yi ba saboda gaba ɗaya idonka ya rufe domin neman cikar burinka. Ka kasa zama ka yi tunani akan wacce ta yi maka halacci. To wallahi ka sani In dai damuwa da matsaloli ne, baka ga komai ba sai nan gaba, sai ka rasa me ke maka daɗi, sai ka ce ma da ka mutu saboda baƙin cikin da zaka riska a lokaci mai zuwa. Kuma ka sani ba za ka taɓa samun cikar burinka ba ta yanda kake buƙata. Alhakin Saudat kaɗai ya ishe ka wallahi. Daka mata tsawa ya ce, ya isa haka, ke duk waɗannan maganganun da kike yi ina ruwanki ne? Na faɗa miki ba za ki taɓa shiga tsakanina da 'yar uwata. Bayan haka ki sani sanda nake yi wa Saudat ko rabin sa ba kya yi mata. Lallai yanzu na tabbatar ke ba matar arziki bace da kike yi wa mijinki mummunar fata. To ki sani wallahi sharrin ki kanki zai koma. Duk addu'ar da ka yi ma wani shi mala'iku ke maka. Kakarin aman da ya jiyo daga ɗakin Umaima ne ya sa shi tashi da sauri har da tuntuɓe. Tsaki ta ja tare da cewa, haka dai zaka ƙare wallahi. Wayarta ta ɗauka ta kunna data don ganin ko Saudat ta bar mata saƙo. Lafiya kike amai, me ya same ki? Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, wallahi tashin zuciya da jiri nake ji tun jiya da safe. Alhamdulillah, Aliyu ya faɗa cike da murmushi. Riko hannunta ya yi ya wanke mata fuska ya fito da ita falo ya zaunar da ita. A lokacin da kike mummunar addu'a, a lokacin Allah ya aiko min da rabona. Ko da ban sani ba, na san ciki ne da Umaima, sai ki haɗu zuciya ki mutu yar bakin ciki. Dariya ta sakar masa babu kakkautawa har tana hawaye. Gaba ɗayan su binta suka yi da ido. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, to ai abin da baka sani ba ta lala Allah ya yi maka, ba yanzu ne zaka gane abin da nake faɗa maka ba sai nan gaba. A lokacin da ruwa ya ƙare wa ɗan kada, gaban Umaima ne ya faɗi. Me Rashida take nufi? Ko dai ta gane cewa ba cikin Aliyu ba ne? Na shiga uku na. Gaba ɗaya yanayin ta canjawa yayi. Da sauri ya dawo kusa da ita ya ce, me ke miki ciwo yanzu? Kasa magana ta yi banda kai da ta riƙe. Hakan ne yasa ya gane kan ne ke mata ciwo. Da sauri ya je ya ɗauko mata mayafi da makullin mota. Suka fita suka bar Rashida a wajen kamar an shuka dusa. Awan farko Dini ya tabbatar masa da cewa ciki ne da ita. Kar ka so ka ga murna da farin ciki a wajen Aliyu. Gaba ɗaya bakinsa kasa rafuwa yayi. Tun a cikin mota ya tambayi Umaima ta faɗi abin da take so ya bata a matsayin tukuicin wannan cikin. Bata yi ƙasa a gwiwa ba kuwa tace da shi naira miliyan 5 take so. Kodar bai ji ba a ransa, cike da farin ciki ya dube ta ya ce, shikenan abin da kike so? Gira ta ɗaga masa alamar eh. Haka suka dawo gida yana tallafe da ita kamar wata kwai. Motsinsu da Rashida ta ji ne yasa ta fitowa ba don komai ba sai dan ta dan cizguna musu ta sanya musu bacin rai gaba ɗayan su. Tursta ta tsaya yanda ta ga Umaima ta baje a falon sai ka ce wata wacce aka yi wa shayi. Zama ta ya ɗaya daga cikin hannun kujeran tana ƙare musu kallo dukkaninsu. Yanda Aliyu ke kazar-kazar da ita ne ya bata dariya. Lallai namiji ka gan shi kawai ka bar shi. Tashi ta yi taku biyu zuwa uku tana tauna cingam da ƙarfi tana wani ƙasƙas da shi. Wani dariya mai haɗe da shewa ta saki ta kama ƙugu gami da zuba musu ido. Ras gaban Umaima ya faɗi. Har ga Allah tana tsoron Rashida tun gamansa na farko. Balle yanzu da take a tsorace da ita, ganin kamar ta san komai da take ɓoyewa a sirrance. Ba zato ba tsammani ta ce, ciki ne da ita ko? Ai na san za a rina, ba zan ce komai ba, amma kuma ka sani da kamar wuya fitar tsiro a tsandauri. Ke kuma Umaima kike ko wace ce? Ban ma damu da sanin sunanki ba. Ki jira ki ga yanda asirinki zai tonu. Wallahi daidai da zarin ɗaurawa sai kin rasa. Cikin firgici Umaima ta ce, honi, mai matarka take nufi ne da hakan? Ni ban gane abin da take faɗa ba. Yace, ki rabu da ita, ina ganin kanta ba ɗaya ba ne shi yasa. Ni kake cewa kaina ba ɗaya ba ko? Lallai zan tabbatar maka da hakan nan ba da daɗewa ba. Tana kaiwa aya ta wuce ta koma ɗaki. Ajiyar zuciya mai sanyi Umaima ta sauke. Bata san me ta yi wa matar nan ba take neman saka ta a gaba haka. Ya zama dole ta yi wa tafkar hanci. Yanda Aliyu ya ga tana yatsa na fuska ne ya sa shi tambayar ta ko me ke damunta. A shagwabe ta ce da shi, kwaɗon zogale nake so na ci. Tunani ya shiga ya ina zai samu zogale da daren nan. Daɗa shagwabewar da ta yi ne ya sa shi tabbatar da cewa da gaske zogalen take so. Da sauri ɗauki mukullin motarsa ya fita. Yana fita ta ja dogon tsaki ta tashi ta shiga ɗaki. Ta ce, ai wallahi tun da kamare ni sai na wahalar da kai irin wanda baka taɓa zata ba. Bayan na kwashe komai naka na cika wa riga ta iska. Wayarta ta ɗauka ta kira Dini ta sanar da shi dukkan abin da ya faru. Daga ita har shi sun tabbatar da cikin jikinta na Dini ne. Sun yi hakan ne kuma ba don komai ba sai don cikar burinsu da ke na niƙe a zuciyarsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki